Wata budurwa ta yi barazanar tayar da bom a kan su Ganduje. An kira Hisba ta kama Malam Ali a kan auren mata bakwai. Wata budurwa mai ra'ayin ƙunar baƙin wake, wato irin mutanen da suke saka bom a jikinsu su je gurin mutane, bom ɗin ya tashi da su gaba ɗaya kowa ya mutu. Budurwa cikin fushin fusata ta yi alƙawari, ta yi alwashi cewa idan da a ce za ta samu dama akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shi da mataimakinsa Kashim Shettima da Dauda Kahutu Rarara da kuma tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, to da duka sai ta saka bom a jikinta ta tunkare su ya tashi da su gaba ɗaya, wato a yi tarwatse-watse da ita da su duk su mutu.
Shi kuma wannan Gawunan, don kutumar ubanka, in ka sake kai ma kai kwatancen inda kake. Wallahi sai na ɗaura bom, na rantse da Allah mun je na je ya tashi da ni da kai gabaki ɗaya. Shege mai kama da biri. Allah ya karkatar maka da halitta saboda babu alkhairi a tare da halittarka.
Tabbas wannan budurwa ta yi tsananin fusata akan waɗannan mutanen da ta jero sunayensu, inda yanayinta ya nuna cewa haƙiƙa da gaske take za ta iya wannan aikin, za ta iya yadda a saka bom a jikinta ya tarwatse da ita tare da su. Kuma budurwar ta yi maganan ne akan shari'ar da aka yi a Kano tsakanin Abba Gida Gida da Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, wanda kotu ta ƙwace gwamnatin Abban ta bawa Nasiru Yusuf Gawuna. To dama dai tun da farko ƙwace gwamnatin Abba da kotu ta yi ta bawa Nasiru Yusuf Gawuna, wasu na zargin cewa akwai sa hannun shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu tare da shi da mataimakinsa Kashim Shettima a ciki, kasancewar jam'iyyarsu ɗaya da Nasiru Gawuna, wato jam'iyyar APC, kuma ba za su so a ce ba su da gwamnati a Kano ba, kasancewar Kano babbar jiha ce mai ɗimbin jama'a. Idan suna da Nasiru Gawuna a matsayin gwamnan Kano, to zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa za su taka rawar gani, domin ko ba komai Nasiru Gawunan zai yi iya ƙoƙarinsa domin ya ga APC ta cinye Kano a lokacin da za a yi zaɓen shugaban ƙasar da na gwamna na nan gaba. Bugu da ƙari kuma tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine ubangidan Nasiru Gawunan a Kano, yanzu ya zama shugaban jam'iyyar tasu ta APC na Najeriya baki ɗaya. Don haka shi ma babban burinsa a duniya bai wuce ya kawo APC ci gaba ba ta hanyar cin zaɓuɓɓuka. Don haka shi ma ana zargin dole ya iya ƙoƙarinsa domin ganin cewa Nasiru Gawuna shi ne zama gwamna a Kano ba Abba Gida Gida ba. To ita dai wannan fasatacciyar budurwa wadda da alama 'yar Kwankwaso ce da Abba Gida Gida, wato tana tare da Kwankwaso da Abba Gida Gida a Kano. Don haka ta yi tsananin fusata akan abin da kotu ta yanke ta ƙwace gwamnatin Abba ta bawa Nasiru Gawuna. Kafin mu ɗora a labarin, ga dai abin da budurwar take cewa akan Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima da Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dauda Kahutu Rarara, inda ta yi musu abin da ya mafi ƙarfin a ce wankin babban bargo.
Ni iya jihadin da naga zan iya yi akan a ƙwace wa Abba takara. Ni na sadaukar da rayuwata da a zuwa ɗaura min bom. Na rantse da Allah zan je in tunkare su ya tashi da mu baki ɗaya. Akan dai a ƙwace wa Abba takara. Iya jihadin da zan iya yi kenan. A tara min su guri ɗaya, a ɗaura min bom in shiga gurin bom ɗin ya tashi da mu baki ɗaya. Akan a ƙwace wa Abba takara wallahi. Matsiyata tsinannu masu shan jini, 'yan kutumar uba, 'yan shaye-shaye, mahaukata, jahilai. Wannan alƙaliyar da zan ganki ke zan fara kashewa don gutsun uwarki. Shegiya tsinanniya kafira. Don ubanki mai siffa alade mai cin kare. Kai kuma Rarara, wallahi sai ka ci ubanka. Wallahi sai ka ci ubanka. Don ubanka in ka isa, ka ba mu adres ɗin inda kake. Wallahi sai mun saka, wallahi wallahi sai mun ɗaura bom mun shiga ya ƙone da kai da mu da kai gaba ɗaya. Saboda kai baka da amfani, matsiyaci tsinanne mai ziga zigagge. In Allah ya yarda a duniya sai kun ga ƙarshen ku da ikon Allah tun daga duniya ba sai an je kiyama ba. Tsinannu matsiyata, 'ya'yan Allah ba ni. Da haihuwarku gwara ɓarinku.
Kai kuma Kashim Shettima mai shan jini, shugaban 'yan Boko Haram na Afirka gabaki ɗaya, don gutsun uwarka kai ma. Ka shiga taitayinka. Ka gane? Mu ma ba wai shan jinin ne ba za mu iya ba. Za mu iya. To amma me? Mu muna tsoron Allahn da ya halicce mu. Shege mai shan jinin mutane. Shi kuma wannan Gawunan, don kutumar ubanka, in ka sake kai ma kai kwatancen inda kake. Wallahi sai na ɗaura bom. Na rantse da Allah mun je na je ya tashi da ni da kai gabaki ɗaya. Shege mai kama da biri. Allah ya karkatar maka da halitta saboda babu alkhairi a tare da halittarka. Mai waskatacciyar fuska, ɗan iska, mazinaci, ɗan shaye-shaye. Kai kuma Ganduje, sai ka ci uban da ya haifi uwar uwarka.
To sai dai kuma da alama wannan budurwa ba ta da cikakkiyar masaniya akan illar waɗannan maganganu da take faɗa da bakinta, domin ko maganganu ne waɗanda za su iya zame mata matsala da ba a fata. To fitaccen dai mai wallafe-wallafe a shafukan sadarwa, musamman shafin Facebook, ya ɗauko wallafar wannan budurwa ya saka ta akan shafinsa, inda ya ƙara da rubutu kamar yadda kuke gani, ya ce, "Ba abin wasa ba ne, wannan yarinya duk yadda aka yi tana da alaƙa da masu ƙunar baƙin wake da bom. Ta yi wa mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima barazanar tarwatsa shi da bam. Ta yi wa alƙaliyar da ta jagoranci yanke hukuncin kan kujerar gwamnan Kano barazanar tarwatsa ta da bam. Ta yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna barazanar za ta tarwatsa shi da bam, kuma da gaske take. Muna fata Allah ya kare mu daga makircin 'yan ta'addan siyasa." To bayan da Datti Asalafi ya yi wannan magana, mutane da dama sun wallafa ra'ayoyinsu akan maganar budurwar, inda yawanci ake ganin ta tafka gagarumin rashin hankali kuma tana neman jefa kanta a cikin bala'in da ya fi ƙarfinta. Amma kuma da muka duba shafinta na TikTok, wato asalin inda ta yi wallafar, sai muka ga yawanci ta samu magoya baya akan wallafar tata. Har wasu ma na cewa ai wallahi su ma a shirye suke, za su iya aikata abin da ta faɗa, wato sun yarda su salwantar da rayuwarsu, za su iya saka bam a jikinsu ya tashi da su tare da waɗannan mutane da aka jero sunayensu. To wannan kenan. A wani labarin kuma, an yi kira ga hukumar Hisba ta jihar Kano da ta kama Malam Ali kwana 90 akan zargin da ake masa na auren mata bakwai a lokaci ɗaya. Tun a kwanakin baya dai wannan tashin tashinar ta kunno kai akan cewa ana zargin Malam Ali da auren mata bakwai a lokaci guda, wanda hakan kuma har ya wuce ka'idar addinin Musulunci, tunda Musulunci mata huɗu ya ce mutum zai iya aura a lokaci guda. Sai dai tun a lokacin, wato tun ba a je ko ina ba, Malam Alin ya fito ya karyata wannan zargi da ake masa, har ma ya ƙara da cewa duk wadda ta san matarsa ce ya aure ta ya bata sadaki. A cikin mata bakwai ɗin da ake zargin ya aura, ya ce kar wadda ta rufa mai asiri su fito da shaidu da za su tabbatar da cewa tabbas eh ya aure su. Malam Alin kuma ya faɗi haka ne wanda yake nuna alamar cewa ƙarya ake masa, ƙazafi ake masa, babu wasu mata bakwai da ya aura a lokaci ɗaya. Amma kuma daga baya da kansa ya goge wannan wallafar da ya yi daga kan shafinsa. Wato wallafar da yake cewa matan da suke cewa ya aure su, su fito su tabbatar da duniya ta hanyar shaidu. Ita ce wallafar da ya goge ta daga kan shafin nasa. Sai dai kuma mun ci karo da wata wallafa da wani akan shafin Instagram akan Malam Alin, ga kuma abin da yake cewa. Ya kamata malaman addini su kira wannan bawan Allah su ji dalilinsa na auren mata bakwai. Wai ku matan yanzu ba ku da iyaye ne? A TikTok live mata ke bayyana kowacce da hujjarta akan ya aure ta. Abin takaici shine a TikTok live wata 'yar bariki ta sa shi dole ya saki guda ɗaya. Yanayin yadda kuke mana wasa, kuke wulaƙanta mana addininmu, ya kamata a sa ido a kai. Kuna tozarta mana addini. Sai dai amma kuma Malam Alin da kansa ya ɗauko wannan wallafar da aka yi a kansa ya saka ta a kan shafinsa yana kuma dariya, inda yake nuna cewa ana can ana tallata shi ana yama ɗiɗi da shi akan abin da ba gaskiya ba ne.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki.
Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila, har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin, opposite Marazen, jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir, tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road, daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan, a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna